Ko kuma takarda ce ga ta nan dai an kawo mana, wanda dai abin da muka fahimta, ko dai za a koya ma alƙalai aikinsu, ɗaya kenan, ko kuma za a ci gyaransu wanda dama ba su fi ƙarfin a ci gyaransu ba, ko kuma za a yi musu rashin kunya. Akwai daidai cikin wa'innan guda uku. Sabili da kun dai takardar farko dai, a matsayinmu na musulmi ya kamata a yi sallama, ba sallama. Kun ga wannan ba zai nuna cewa za a yi wani gyara ne ko tambihi ba. Sannan idan muka bi format na yadda manzon Allah yake rubuta wasiƙa, yakan fara da bismillah, ita ma ba bismillah. Irin muna yin abin da bai kamata bar ku abin da aka ce ya kamata ya karanta mata da ruwayar da take yi. To ko dai umarni, kuma wannan dai ba shawara ba ne tsakani ga Allah, na takardar ba ta yi ba. Sa'ilin nan kuma a takardar yana nuna kuma jahilcin wanda ya rubuto takardar, saboda Ƙalun yana yin silatu mimul jam, yana yin sila, sannan kuma yana yin taskin, sannan kuma taskin din shine muqaddam. Saboda haka cewa an karanta mata da ba ruwayar da take yi ba, ba haka ba ne, da Ƙalun ya karanta. Saboda mimul jam za a iya sila, za a iya kin sila, kin silan ma shine muqaddam. Wa in kana idan mutum ya zo ya ce zai yi sila, za a karɓe shi a haka, za a bashi maki a haka. Sannan kuma zai iya yiwa ma ya karanta mata da ba ruwayar da take yi ba, wannan bai zama ya yi kuskure ba, saboda ita ce take yin ruwayar ba shi ba. Ina fata an gane. Ita da ta san ruwayar da take yi, ko da ya karanta mata da ba ruwayar da take yi ba, sai ita ta karanta da wadda take yi. Ina fata an gane. Wannan ba wani abu ba ne. Shi Qur'anin nan gabaki ɗaya ne, da wanda ya zo ya karanta da ruwayar Hafsu, da wanda ya zo ya karanta da Tawarshu, da wanda ya zo da ya Kalun, da wanda ya zo, duka a gurin Allah wanda ya kyautata niyya shine mai lada a cikin su. Babu wanda ya fi wani. Ya kamata ku san wannan. Kada ku ɗauka dan wani ya zo ya ce zan yi ruwaya kaza, shikenan ya fi wanda ya zo ya Hafsu ko ya fi wanda ya Warshi. Saboda haka ko da bai mata da Kalun ba, ya yi daidai, saboda shi an yadda Qur'ani a karanta shi da wannan ruwayar, to tana da damar ta karanta da ruwayar da take so. To shi kuma ya ga dama zai iya yi da wanda yake so shi ma. To amma kuma gashi ya yi da wanda take yi, kuma an ce bai yi ba. Sannan an kawo wata takarda ba sallama ba komai. Saboda haka muna kira ga wanda shi ya rubuta takardar nan, idan akwai wani ƙarin bayani zai iya samu mu domin mu ƙara ma juna ilimi. Ina fatan an gane wannan. Ya kamata mu zama masu ladabi. Kun ga irin wannan takarda tana jama ɗalibai matsala fa. Mu kanmu jihar Kaduna ta taɓa ja mana matsala irin wannan a musabaka ta ƙasa. To amma mu nan ba za mu yi wani hukunci ba, domin su da aka yi maganar to ɗan jihar Kaduna ya yi, saboda haka hukunci zai fada yan wa ɗan jihar Kaduna. To mu yanzu ba za mu yi hukunci akan yar Ikara ba. Ina fata an gane. Amma muna fatan a ji tsoron Allah kuma mu girmama juna. Ina fata an gane. Idan to kun gani, ita yanzu tana yi kuma ta kuskuren ruwayar, ta ce maitan. To me yake nuna? Ba mamaki ta yi karatun Qur'ani da wata ruwayar da ba Kalun ba, daga baya ta juya. To duk abin da ka haddace shi da wani yanayi, za ka iya karanta shi da yanayi. Ina fata. To amma da yake ita competition take, dole a danna mata danja a ce ba haka ba ne. An gane wannan? Dole a yi mata gyara. Amma in ba haka ba, sai a iya ba mutum uzuri a ce a kila ya saba da maitan ne, ya kamata ya ce maitan, ya ce maitan. To amma nan hukunci ake, kun ga dole a mata gyara. Saboda haka ya kamata da Allah mu rinka girmama juna. Mu muna girmama ku, ya kamata ku girmama mu. Ina fata an gane wannan. Yanzu babu wani hukunci akan Ikara, amma dai muna jan hankali ne. Ya kamata ko da magana ne a sanya ya kamata a yi ta, ba wai irin wannan ba, ba wani abin nan. Kuma yanzu misali kai ke kina cikin ɗalibai, har kina ganin ya kai ki zo ki mana magana, ya kamata ki samu shugabannin ki, sai ki kai kuka. Su ma zai iya yiwa su kai kuka, akwai coordinator, ku ya aka yi kaza. Amma kowane abu akwai mataki. Bai yiwa kina aji ga malami ga waye, sai ki je sai ki tafi wajen headmaster. Ki kyauta ba ku ba tsari ba ne.
Ma da wannan takarda haka, ba wani ba sallama ba komai dai rainin wayo. To mu dai musulmai ne, ba mu sani ba ita kuma ko Allah ya sauƙaƙe. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال العالمين انك حميد مجيد. Za a dawo ƙarfe 7 insha Allah, za a isa da magrib ne kawai a dawo.